Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a zauren matasa na cikin shirin Ina Kwana. A yau za mu tattauna ne kan wani batu dai da ya shafi matasa. Menene yake faruwa ne? Al'adan nan ta karance-karance take nema ta mutu, musamman a arewacin Najeriya. Yau a tare da ni akwai matasa waɗanda suke makaranta, kuma da su za mu tattauna. Sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, ni ne zan ja akalar shirin. To, a gefe na na dama zan so ka kalli masu kallo a daidai wannan lokaci, ka gaya musu da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Umar Saje. Kuma ni makaranci ne na littattafai da dama, kuma ina son karatu. Kuma ina farin ciki da na haɗu yau da Mubarak, wanda shi ma makaranci ne.
Malam Muhammad, ka ji abin da muka ɗauko za mu tattauna. A ganin ka, menene yake sa matasa ne yanzu an watsar da wannan ɗabi'ar ta karance-karance ba kamar a baya ba?
Gaskiya dai idan aka yi la'akari da yanayin yadda yanzu zamani yake tafiya da kuma waɗanda su kansu matasan suke kallo da kuma manufa ta rayuwarsu, za mu kalla mu ga kowane matashi yanzu burinsa ya yi kuɗi. To sai kalli duk waɗannan wanda suke da wannan kuɗin ko wanda suka yi kuɗin ko wanda ake ganin sun ci buri ko kuma burinsu ya kammala a rayuwa, sun karatu suka bi suka zama wannan abubuwan, a'a, ko kuma kawai dai wani baiwa suke da shi wanda yake a tattare da su wanda ya sa suka zama wannan. So sai sa matasa suke ba sa kallon a rayuwarsu a matsayin cewar karance-karancen nan zai ba su kuɗi. Kawai yanzu mene zai ba su kuɗi? Abin da zai ba su kuɗi shine karatu zai ba su, karanta littattafai zai ba su, eh, in ba zai ba su ba to a aje shi gefe.
To, barkanmu da wannan lokaci, zan so ka gaya wa masu kallo da wa muke tare.
To, sunana Yusuf Aliyu Abdullahi, wanda aka fi sani da Bosman.
Bosman, ka ji abin da Muhammad Saje ya ce, shi a ganinsa matasa sun fi mayar da hankali kan kuɗi, shi yasa suka tsalle suka gudu daga ɓangaren karance-karance. Me naka fahimtar?
To, ni dai a tunanina, a mahangata da nake gani, kusan zan iya cewa saboda duniya ta rikice.
To ba wani irin rikicewa?
Eh, idan na ce duniya ta rikice, ko in ce Najeriya ta rikice. Kowa yanzu burinsa ya za a yi ya tafi kasuwa. Saboda abubuwan da suke faruwa, maybe ba shi da abin da zai ci, maybe yana neman ya za a yi surviving, sai ga wannan tsayawa da zai yi karatu ya gwammace ya tafi kasuwa ya je ya samu kuɗi. To sai ga ya ɗau ƙafarsa ya tafi neman kuɗi maimakon ya tsaya ya dinga yin karatu. So ina tunani saboda rikicewar da Najeriya ta yi, abubuwa sun lalace, economy, inflation, abubuwa da yawa, sai sa matasa suke ganin cewa ya kamata fa su fita nema, su bar wannan.
In na fahimce ka, kamar abin da ka ke ikirari kun kusa zuwa ɗaya da abin da Muhammad Saje ya ce.
Eh, duk dai kusan yana kan gaba. Za a iya sa shi a wannan.
To, bara mu je gurin baƙonmu na uku don shi ma mu ji me zai ce a daidai wannan lokaci. To, za mu so mu ji da wa muke tare a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, sunana Lawan Ibrahim Lawan.
Lawal, ka ji abin da muke tattaunawa a kai. A ganin ka, me yasa matasa yanzu suka bar ɗabi'an nan ta karance-karancen littattafai?
Eh, to ni dai a gani na, tunanina ya sha ɗan bamban da abokanai na, wanda ina ganin cewa yanzu matasa abin da ya sa suka nesanta kansu daga karance-karance, ko kuma dama can ma ba ma ɗabi'arsu ba ce ba, saboda sun taso ne ba akan wannan ɗabi'ar ba. Yanzu kamar me zan ce, social media distraction ne yake ba su wannan damar ta nesanta kansu daga karance-karance.
Ma'ana kafafen sada zumunta.
Yauwa, na zamani. Yanzu dama ka saba kai ne Facebook, Instagram, WhatsApp. To dama can baka ma saba da karanta littafi ba. Waɗannan su ne abokananka, don haka su ka sani. Kullum kuma kana tare da su. Don haka baka ma yadda da wa'yancan karanta littafin ba, baka ma san shi ba.
Wannan kai a fahimtar ka yana ɗaya daga dalilin da ya sa matasa yanzu ba sa yin karatu.
Gaskiya na ɗaya daga ciki.
Muna godiya, bari na koma gurin Muhammad kafin daga bisani na sake dawowa gare ka. Muhammad Saje, ka ce kamar matasa suna ganin ba a yin kuɗi da karance-karance ko karatu ma gabaki ɗayansa, shi yasa ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Ba ka ganin akwai mutanen da sun yi fice a duniya, sun yi shura saboda ilimi da karance-karance da suka sa a gaba? Waɗannan mutanen ba dalili ne ba da waɗannan matasa za su kalla wanda za su zama musu madubi a rayuwarsu?
Eh, idan muka duba ga yanayin wanda suke rubuce-rubuce ko kuma wanda karance-karance ya kai su matsayin da suka kai a yanzu, matasanmu suna kallon cewar waɗannan mutanen Ba sa samun abin da suke buƙata ko kuma kuɗin ko arzikin da suke samu ba sa samun sa a cikin ƙasarsu, sai sun tsallaka wani guri daban. Sannan a can ne ake nuna rubuce-rubucensu da karance-karancensu yana da daraja, sai su samu fifiko, sannan kuma su samu duk wani arziki da suke buƙata na rayuwa. Amma idan ya kasance a nan ne, ko da kana karance-karance, kana rubuce-rubuce, duk kana yin waɗannan abubuwan, ba lallai ne ita alƙarya ko ba lallai ne yanayin da kake ciki da mutanen da kake zaune da su su goyi bayan wannan abin naka har ka kai wani mataki da duk duniya za ta san ka ba.
Muhammad ya yadda karatu yana da matuƙar amfani, yana da kuma muhimmanci.
Kwarai kuwa, ya fi komai ma muhimmanci da amfani.
Yanzu idan aka ce ka jawo hankalin wani matashi wanda shi ya kwashe kayansa daga ɓangaren karatu da karance-karance, ka dawo da shi, wani irin hujjoji za ka ba shi don ka ja hankalinsa?
Hujjoji dai guda huɗu ne wanda za ka iya bashi. Na farko, ya san cewa duk wani mutum da ka gani, ko yana so ko baya so, Allah ya riga ya rubuta arzikinsa. Don haka ko da ka tsallaka ka ga wasu na neman kuɗi, kana son kai ma ka samu kuɗi, ka koma can ɓangaren. To in ma ka je dai, abin nan dai da Allah ya rubuta a kanka shi za ka samu. Ba lallai ka zama wanda kake hanga ba. Abu na biyu, dole su gane cewa duk inda za ka je a duniya, ilimin ka zai taka rawa 100%. Don haka sanin abin da kake da san da kuma samun sani a cikin kowane al'amura da kake, wannan ma shi ya kamata ka ɗauka a matsayin karatu. Ni abin da na ɗauki karatu kenan. Misali, in kasuwanci kake, to kai karatu akan kasuwanci, ka san abin da yake ciki, ka san ilimai da kake buƙata a cikinsa. Na huɗu kenan. Abu na uku shine kada kai tunanin dole wannan abin da kaga wasu suna yi suna samun riba, wai dole kai ma sai ka bi wannan hanyar ka samu riba. Kuma kada ka kushe su masu karatu, kaga ai tunda dai suna ta karatu ba su samu kuɗi ba. Wani ma'ana ma na yin kuɗin ko ma'ana na cin riba a rayuwa ko kuma na zama wani a rayuwa, ba wai yana nufin sai ya yi kuɗi ba. Wani yana ganin kawai inda zai samu rayuwa ingantacciya kuma zai zauna lafiya ƙalau, wannan ma shi ake kalla a matsayin cin riba a rayuwa. Amma in dai kallo za a kan magana ta kuɗi ko samun arziki ko wani abu, so za ka kalla ba a ɗaukan karatu a matsayin wai abin da za a samu wannan.
Nasara.
To idan tabbas kana son ka samu rayuwa ingantacciya kuma ta zaman lafiya tare da mutane, to ka koma kai karatu, sannan ka haƙuri da abin da Allah ya baka. Amma kuma kar ka tsaya kai aiki tuƙuru don ka cimma buri.
Muna godiya, Muhammad Saje. Bari na ji mai Bosman shi kuma tasa fahimtar take akan wannan batu.
Na gode sosai.
Bosman, ka ji abin da Muhammad Saje ya ce. Shi yana ganin kamar arziki da mutane suke tafiya nema wanda babu tabbas a samunsa shine yake sawa a su bar ɓangare na karatu. Kai idan na tambaye ka ko kuma na nemi shawararka, wane hanyoyi za ka bi don ka jawo hankalin matasa su dawo su gina rayuwarsu da karance-karance da ilimi da sauransu? Waɗanne hanyoyi za ka bi wajen jawo hankalinsu?
To, na farko dai shi karatu dole ne. Tunda Allah da kansa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi karatu. So kaga kenan yana da matuƙar amfani hankali da tunani na mutum ya gaya masa cewa eh, ya kamata in dawo in yi karatu sannan in samu abin da nake so. Sannan abu na biyu, duk mutanen da za gani sun yi nasara a rayuwa, most of the people, ba zan ce duka ba, amma mutane da yawa za a ga sun yi karatu ko can ko nan, ko ɓangaren addini ko ɓangaren boko, sun yi karatu. Dolen doliya sun yi karatu sannan suka samu wannan success ɗin.
Kana so ka ce ko masu arzikin da ake kalla su ma dai sun yi wannan karatu?
Su ma sun yi wannan karatun. Ai ni a yadda na ɗauka kuma a yadda nake tunani, there is no way wai za a ce yau Au.
Babu wata hanya, ka san fa mu nan da Hausa muke magana.
To, babu wata hanya da mutum zai tsira in ba ta harkar yin karatu ba. Ta hanyar yin karatu kaɗai shine matashi, mutum ɗan adam in general gabaki ɗaya, sannan za ka tsira. So ina jawo hankalin matasa da a ce su dawo su yi karatu, saboda ilimi yana cikin karatu. Duk abin da kake so ka samu yana cikin littafi. Ka karanta shi za ka samu abin da kake so. Muna yawan wahalar da kanmu. Shi karanta littafi kamar kana zama ne da mutane waɗanda suke da tunani masu kyau suke baka shawarwari. So haka maganar take.
Shi karanta littafi
Shi karanta littafi haka yake, kamar kana zaune ne da wani mutum mai tunani, mai ƙura basirar tunani, ka zauna kake hira da shi, yake baka shawara, yana ce maka ya abu kaza, ya abu kaza. Misali, in baka misali, in kana neman wani abu ko wani shawara, za ka je ka samu wani wanka.
Ko kuma ka samu wani babba ka ce ya baka shawara akan abu kaza. To shi ma haka littafi yake. Lokacin da ka ɗau littafi kake karawa dilla dilla, daki bayan daki, za ka fara gane cewa a to ai ga ma abin da nake nema yana cikin littafi. Kuma shi littafi yana da wani abu kamar basira ce na mabambantan mutane da yawa. Wannan ya yi tunani, to sai ya ɗauko biro da takarda ya rubuta wannan tunanin. Ya karanta tunanin wancan, sai ya ɗauko. Misali, in ka ɗauki hannunmu ka duba shi, kowanne da bambanci. So haka tunaninmu yake, haka ƙwaƙwalwarmu yake. Wani kawai zai ce maka yi abu kaza, kuma kana yin wannan abin sai ka samu nasara. To shi ma haka littafi yake. Wani idean kawai za ka gani a littafi sai ka ce, a to bari in gwada wannan mu gani. Kana gwada wannan abin sai ka samu nasara, abin da ka fi shekara da shekaru kana so ka samu.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Bosman.
Yawwa.
Lawan, ka ji abin da Muhammad ya ce da shi da Bosman game da shawarwari da za su ba matasa. Ban san kai menene mahangarka ba.
Eh to, ni daga ɓangare na abin da nake ganin cewa matasa su sani, duk wani abu da ya kasance za ka yi ko menene shi, idan kana karanta wani abu da ya danganci wannan abu, za ka zamo wanda ya fi kowa a ciki, ko kuma za ka zamana abin da kake yi za ka yi shi mai kyau ne ko kuma babu kuskure a ciki. Sabida me? Sabida ka karanta daga magabata wanda suka yi wannan abun. Ka san kuskururrukansu daga cikin wannan abun. Sun kuma baka hanya mafita yayin da ka tsinci kanka a wani lokaci ko kuma a wani yanayi mai tsanani, wanda shi kuma wanda bai taɓa karanta wani abu da ya danganci wannan abun ba, bai da masaniya akan zuwan wannan abun ko kuma hanyar da zai fita daga wannan abun mai tsanani. Don haka ni na ɗauki karanta abu a matsayin hanyar da za ta buɗan basira ta kuma buɗan ƙwaƙwalwa a duk abin da nake yi, musamman na kasuwanci ma da abubuwan yau da kullum. Kuma duk abin da ya kasance zan yi, ba ma sai na kasuwanci ko na yau da ko me ya kasance zan yi, ina neman littafi wanda ya yi magana akan wannan abun in karanta don in samu hanya mafi sauƙi domin cimma muradaina a wannan duniyar da muke ciki yanzu.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Mr. Lawan. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a zangon na zauren matasa, inda muka tattauna da matasa har guda uku akan mahangarsu ta dalilin da yasa yanzu matasa suka bar karatu ko kuma na ce karance-karance. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawar nake cewa sai wani makon.